Samima, babi na 21. Bismillahirrahmanirrahim. Daidai lokacin sallah azahar ne Manjo ya fito daga masallacin unguwarsu. Har sannan wannan rigar gadon ce a jikinsa bai cire ba. Ya karyo kwanar gidan kenan ya yi turus. Ganin Sule Maye a ƙofar gidansu yana jiransa. Ƙoƙarin komawa yake yi amma babu dama, saboda sun riga sun yi ido huɗu da shi. Ga shi ba dama ya kawo musu wani uzuri, don da alama bai yi shaye-shayen ba, idonsa tar yake. Maitar karɓar kuɗinsa to ta taso masa. Cikin sanda Manjo ya isa har gaban Sule Mayen yana wani sunna kai. Tun kafin ya yi magana Sule Maye ya ce, "Kar ka ce komai Manjo, billahillazi kuɗina za ka ba ni, don ni ma da ka gan ni nan ba kuɗina ba ne ba, sato su na yi, kuma masu kuɗi sun gano ni da su ma muke tare, don haka ka ba ni na ba su, ko kuma na nuna ka na ce kuɗi yana wajenka." Ehe, to Manjo ka shiga uku. Wuri-wuri da ido Manjo ya yi jin abin da Sule Maye yake faɗa. Gaba ɗaya jikinsa rawa yake yi. Ganin yanda wasu mutane suka zagaye su da alamar sun fi su Manjo iya shege. Bakin Manjo sai motsi yake yi, amma ya gagara fidda ko kalma ɗaya. Wani daga cikinsu ne ya kai masa duka a ciki, ai kuwa ya haɗa kururuwa yana neman taimako. Ganin da suka yi Manjo babu kuɗin a wajensa, cikin ƙanƙanin lokaci suka fara dukansu kamar sun samu kayan wanki. Tun Manjo da Sule suna ihu har suka yi shiru, suna karɓar ruwan dukan da yake ziyartar su. Ƙarar motoci da hayaniya ta tsayar da su daga jibgar su Manjo, suna kallon waye yake tahowa. Motar Samima ce a gaba, sai wata mai bodi an ciko ta da mutane, kuma an yi mata fent irin na yunifom ɗin jikinta. Fitowa ta yi daga motar ta mutanen suna bin ta a baya, har da 'yan ƙungiyarta. A wajen su Manjo ta tsaya, wanda suka yi fitu-fitu da rairayen wajen. Kallon masu dukan nasu ta yi, tare da tambayar su abin da ya faru. Ɗaya ne daga cikinsu ya zayyane mata abin da ya faru, kuma ta yadda da hakan, don sun yi maganar kuɗin kuwa ita da Manjo. Sannan ta san ko za a kashe Sule Maye ba shi da inda zai samo 5,000 ma, bare har 30,000, don matarsa ma da shi kansa innarsu ce take ciyar da su. Haƙuri ta ba su, inda suka ce dama tafiya za su yi tunda sun daki na kuɗinsu. Sai da suka fice daga layin kafin Sule ya karkace baki ya ce, "Dama na san har yanzu kina so na, kawai zancen mutane ne. Ga shi kin cece kai dalla yi min shiru marar hankali kawai. Duk da dukan da ka sha, hankalinka bai dawo ba ko? Ka sake magana a wajen nan in ban kira su sun ƙarasa ka ba yanzun nan. Kai kuma," ta faɗa tana nuna Manjo, wanda fuskarsa ta yi ɓulu-ɓulu ko magana ba ya yi. "Ka sake karɓar kuɗi ka kashe, kai a dole ga mai son banza. Son banza. Ka ga yanzu sai Kulu ta yi jinyar ka ko?" Tana gama faɗar hakan ta yi wa wasu gardawa guda biyu magana akan su kinkimi Sule zuwa gidansu, yayin da wasu guda biyun kuma suka shiga da Manjo shi ma gida. Sai nishi yake yi saboda tsamin jiki. Tsit kake jin gidan babu hayaniya, saboda ƙofar Kawu Shehu Inna Karima ce kawai a ciki. Abokiyar faɗan nata wato Inna Larai ba ta nan bare a ji su. Ita kuma Inna Ramatu har yanzu ita ma bata dawo ba. Ƙofar Kulu ta nuna musu akan su kai shi, don ba za ta iya da kuma hayaniyar Kulu ba a lokacin. Idan ta huta ko ma menene sai a yi, don dama an saba ba yau ne farau ba. Kwanciya ta yi ta kashe wayoyinta saboda kar a dame ta. Bacci ne ya yi gaba da ita har sai wajen isha kafin ta tashi, domin shirin tafiya dina da za a yi na samun kujera da suka yi. Wanka kawai ta yi, don babu batun sallah. Kafin aka zo aka fara shiri. Rigar da aka yi domin zuwan ranar ta ɗauko mai masifar kyau. Daidai cif jikinta rigar ta kama. Ita kanta sai da ta juya ta yi murmushi a gaban madubin, kafin ta zauna domin yin hira. Da dai misalin ƙarfe 9 ta gama shiri. Sai ga kiran Ummaruje, don dama cewa ya yi ta yi masa izinin ya kai ta wajen dina. Da har ta ƙi amincewa, amma ganin yadda ya damu ya sa ta ce babu komai.
To kawai ta ce, kafin ta fita tana tafiya a hankali saboda takalmin da ta saka mai tsayi. A bakin ƙofar shigowa ta haɗu da su Samira za su shigo. Tun safe da suka fita sai yanzu suka dawo. Kallon kallo suke yi da Samima ganin kayan alfarmar da yake jikinta. Ko ki ci kanku bata ce ba. Ta nufi motar Ummaruje wanda yake tsaye a ƙofar gidan. Yana ganin tahowarta ya fito tare da buɗe mata ƙofa ta shige. Shi ma ya koma ya ja motar suka bar wajen. Duk abin da yake faruwa a kan idon su Inna Ramatu, wanda suka fasa shiga cikin gidan suna kallon ikon Allah. Samira ce ta haɗa fuska game da dunƙule hannu ta ce, "Umma, kin gani ko? Wallahi yau zan fara amfani da maganin nan ba sai gobe ba. Tunda boka ya ce matuƙar ba tashi tsaye muka yi ba, to abin sai ya fi ƙarfinmu." Hall ɗin da za a yi dinner ya ɗau haske da kiɗa. Samima suna shigowa aka ɗau ihu da tafi. Ita kuwa ɗan murmushi kawai ta yi na gefen baki, alamun ta ji daɗin abin da suka yi mata. Wajen da aka tanada don zamanta ta nufa kafin salon kiɗan ya sauya. Kai aboki, don Allah gane min lady ɗin can. Gaskiya duk wanda ya same ta ya more. Ga kyau ga kuma zarra. Kai da ganinta ka ga zazzafar manyan mata wanda ake shiga taro da su. Uhum, sai dai ka gani daga nesa. Ita ce fa aka zo taron don ita. Sabuwar shugabar 'yan bijilanti ce. Kai ma daga gani ka san za a sha dafi. Mace da shugabancin 'yan ƙato da gora? Ai abun akwai show, billahillazi. Bari kawai. Ni ina ga da gangan zan yi laifi don a kai ni ofis ɗinta na dinga ganinta kawai. Sai ka ɗaura aniya. Idan na ga ta wanye lafiya da kai, to ni ma sai na yi. Don ba a shaidar mutum a fuska. Tsaf sai ta baka mamaki ina faɗa maka. Haka dai abin ya kasance, kowa yana faɗar albarkacin bakinsa. Shi kuwa Ummaruje duk yanda ya yi da Samima ta zo su yi rawa, ƙin amincewa ta yi. Iya yanka kek aka yi, aka ɗan yi serving abinci kafin kowa ya kama hanyarsa. Watsewa aka yi saura iyayen gayyar, wato Samima da tawagarta. Direct gidan ƙungiya suka wuce, za a fara sabon shagali. Don dama ta ayyana a ranta ita da gida kuma sai gobe. Da daddare da ƙyar su Samira suka yi bacci, saboda tunanin mai zai faru. Don maganar boka na cewar in dai har ba raba ta aka yi da maza ba, to ba za su taɓa auren miji mai maiƙo ba. Hakan suka yi ta jiranta bata dawo ba har suka yi bacci. Zainab ce ta shigo da sauri tare da faɗa wa Inna Ramatu. Samima tana shigowa cikin gidan. Cikin gudu-gudu, sauri-sauri suka gama abin da za su yi kafin ta ƙaraso. Shigowa ta yi, amma kayan da yake jikinta ba na jiya ba ne. Da alama ta sauya kaya. Babu sallama bare bismillah. Haka ta jefa kanta ɗakin nasu. Wani abu ne ta ji ya coki tsokar kanta har sai da kanta ya sara lokaci guda. Sannan idan bata manta ba, ta taɓa jin irinsa lokacin da Umma tana da rai. Basarwa ta yi tare da shigewa cikin ɗakin kawai. Duk da kan nata bai bar sarawa ba, amma bata kawo komai a ranta ba sam. Yunifom ɗin aikin nata ta ɗauka tana kallo, haɗe da murmushi. Ita kaɗai ta san me take rayawa a cikin ranta. Wayar ta ce ta yi ƙara, tana ɗauka ta ga Surayya ce. Kayan hannun nata ta ajiye kafin ta ɗaga kiran. "Hello, Allah ya taimaki oga," aka faɗa a ɗayan ɓangaren. "Dama bayan an gama shagali mun ga Oga Burgu ya ba mu kayan yunifom ne na aiki. Dama oga abin da wuri ne haka? Me kike nufi, ba ku shirya ba ne?" "A'a, mun shirya oga." "Allah ya ba mu sa'a to. Yau ku tabbatar kun gyara ofis ɗin da duk wani abu da ya kamata. Ran Monday kowa ya sa yunifom ya fito aiki. Idan kuma na ga mutum ya saɓa lokaci, zai faɗa wa 'yan garinsu. Kafin lokacin zan tsara wa kowa aikinsa da inda ya kamata ya yi aiki. Sannan zan duba tsofin ma'aikata, idan sun cancanta za su yi aiki da ni, to zan bar su, amma wasu dole zan sallame su.
Da fatan kin saka a speaker kowa yana jin abin da nake faɗa ko? Eh, kowa yana jin ki shugaba. Bari mu je gida mu shirya sai mu tafi gyaran ofis ɗin. Kuma ran Monday da asuba zan je. Ai mun fi kowa jin daɗin aikin nan. Ya isa haka. Ban son surutun nan naki Surayya. Ku dai ku yi yanda na ce kawai. Tana jin Surayya tana surutu amma ta share ta ta kashe wayarta. Shi ya sa wani lokacin shirin su da Surayya sai a slow. Akwai ta da surutu da kuma lalaci. Kubura da Lubna sun fi ta nesa ba kusa ba. Saboda ko a maza ma sai an tona a samu kamar su. Tun daga bakin ƙofa umman su Surayya take jiyo feduwarta a zauren gidan har ta iso tsakar gidan. Umma bata kula ta ba, sai ci gaba da tsintar shinkafarta da ta yi. Shi ma Nazib da yake zaune suna hira da Umma, kallonta kawai yake yi. Gaskiya Umma, ke 'yar gata ce fa, da aka yi mai sunan uwata? Duk 'ya'yanki aikin ɗamara suke yi. Ni ce ma babu wanda ya yi zaton zan yi ko goge-goge ne ma. Sai ga ni da danƙareren aikin bijilanti. Ran Monday ɗin nan mai zuwa za a fara kwatance da mu a garin nan. Kuma wallahi babu mutunci kanta ko uban waye ma, tunda shugaba ta ba mu lasisi. Dalla rufe mana baki. A wane aikin naki da bai taka kara ya karya ba? Kai ji Nazib ɗin nan. Yo ba gwara namu ba da wannan shegen aikin sojojin naku da mutum bai isa ya yi abin da ya ga dama ba. Kullum hannunsa yana gefen kansa, shi a dole ga mai biyayya. Haushi ne ya kama Nazib, inda ya tashi zai make ta. Umma ce ta hana tare da cewa, mai kake ci na baka na zuba? Ni baka ga ƙyale ta nake yi ba? Ai ba za a je ko ina ba, za ka ji ta da ogar tasu. Ina wannan yarinyar ce? Ƙyale ta da ita kawai. Aha Umma. Albarka za ki saka mana, za mu fara aikin ɗamara mu ma mu ji mai wasu suke ji a ciki har suke tada mana jijiyoyin wuya. Allah ya sa albarka. Shi ne kawai abin da Ummar tasu ta ce. Ai kuwa daga jin haka, Surayya ta hau wani irin kirari. Shi kenan ai, tunda kika saka albarka Umma, to kowa ma ya kushe. Kuma gyara garin nan sai inda ƙarfinmu ya ƙare, sai mun kafa namu tarihin. Tana shiga ɗaki kuwa, bata wani daɗe ba sai ga ta ta fito da yunifom ɗin nan nata, ta sanya belt ɗin nan. Kallonta Nazib suke yi, suna ɓoye dariyarsu don kar ta gani. Yauwa Umma, kalli fa yunifom ɗin yanda suka yi min. Eh na gani kam, sun fi wannan tsukakkun wandunan naki. Yau kam babu cin abinci da sauri ne? Ko kuma yau ba za a koma ba ne? Zaro ido ta yi, sai sannan ta tuna ashe za su je shirya ofis. Komawa ɗakin ta yi da gudu tana cewa, wayyo, na manta ashe fa an ce mu koma. Yau ina ga tsire shugaba za ta yi da nama na idan ta ji. Umma, haɗa abincin gani nan fitowa yanzun nan. Jijjiga kai Nazif ya yi don ganin shirmen ƙanwar tasa. Wai ni Umma, yau ban ji ta da safe ba. Ko yau ma bata kwana a gidan ba ne? Eh, amma ta faɗa min wai dinner za su je na shugabar tasu. Ta samu kujera. Sannan kuma sun yi shagali nasu na daban ne, har gari ya waye. Ka san shashancinsu ai. Tun wancan satin take lissafin shagalin nan. Mu dai addu'a za mu yi, tunda yanzu ta daina zuwa kwana a wani wajen ma, balle a neme ta a rasa. Amma wannan sai da ta faɗa min su da Samima ne da kowa. Kaga ba lallai ne a yi baɗala a wajen ba. Sai dai sharholiya kam wannan wajibi ne. To shi kenan, Allah ya ƙara shiryawa. In dai zuwa wajen Sima alkhairi ne, ana ganin canji, ai sai a yi ta yi musu addu'a gaba ɗayansu. Haka ne abin da muke fata kam. Manjo ne a kwance a kan wata katifa, wanda da ita da babu ma duk ɗaya. Sai nishi yake yi yana ɗaɗɗaga ciki. Ga fuska ta yi suntum kamar 'yan mata za su yi kwalliya, sai sheƙi take yi. Haushi ne ya ishi Kulu, ga wutar da take ƙoƙarin hurawa ta ƙi kamawa, ga kuma ɗawainiya da Manjo. Kulu, zo ki gyara min wuyan nan nawa ya yi tsami. Kai dalla kai ma ka rabu da ni. Da me zan ji wai? Da wannan shegiyar wutar ko kuma da kai da ka dame ni? Aikin banza.
Lokacin da kake cin kuɗin ai ban sani ba, sai da wahala ta zo za a jibge min kai? Yau ga jaka. Yanzu Kulu, ni kike faɗawa haka? Ina mijinki? Miji? Muna miji dai. Ai na yi ƙoƙari ma yini gudan da aka kawo ka. To masu sauraro, bari mu.